Wasa-wasa dai magana ta riga ta girma. A yanzu dai za a iya cewa ta isa kunnen duk wani wanda ake so ya isa kunnensa. Tuni dai hedkwatan tsaro ta fitar sanarwar cewa za ta kaddamar da bincike akan wannan batu, kuma ta yi alkawarin cewa binciken za ta aiwatar da shi ne cikin gaggawa. Sa'annan kuma da zarar binciken ya kammala, za ta bayyana wa al'umma sakamakon binciken nata. To a yanzu haka maganar da ake, ita ma Majalisar Tarayyar Najeriya ta bi sahu kan kaddamar da bincike akan wannan lamari. Wannan shi ake kira power of social media. Wannan ya ƙara tabbatar da cewa ashe za mu yi amfani da social media mu tankwara shugabanni zuwa duk abin da muke da bukatan su yi. Yusuf Adamu Gaddi shine shugaban kwamiti a majalisar ta wakilai da ya shafi harkar sojojin ruwa. Ga kuma sanarwar da majalisar ta fitar, wanda ta yi amfani da wasu kalmomi ta tausayawa da kuma nuna tsauri idan har aka samu an aikata wannan laifin da ake zargi. Taken sanarwar shine: Kwamitin Majalisar Wakilai kan Sojojin Ruwa ta kaddamar da bincike kan batun Seaman Abbas Haruna. Kwamitin Majalisar Wakilai kan Sojojin Ruwa ta yi alkawarin cewa za ta yi binciken kwakwaf kan tsare Haruna Abbas da aka yi har na tsawon shekaru 6 ba tare da bin ka'ida ba, wanda ake zargin Brigadier MS Adamu ya ba da umarnin a yi. Idan kuma har aka kammala wannan bincike, duk wanda aka samu da laifi, muna tabbatar da cewa zai girbi abin da ya shuka. Labarin Seaman Abbas, kamar yadda matarsa Husaina Ilyasu ta bayar a shirin Brekete Family na gidan talabijin na Human Rights da ke Abuja, ya fara ne tun daga shekara ta 2018 a jihar Taraba. Rashin fahimta ne ya shiga tsakanin Abbas Seaman da kuma Brigadier MS Adamu da ke aiki a ƙarƙashinsa. Hakan ya jawo aka tsare shi na irin wannan cin zarafi na tsawon wannan shekaru ba tare da an gurfanar da shi an yanke masa hukunci ba, kamar yadda dokar jami'an tsaro ta nuna na shekara ta 2004. Irin cin zarafi da cin fiska da aka kaddamar akan wannan jami'in soji akan wai kawai idan 'yar wata saɓani ta shiga tsakaninsa da mai gidansa, ya sanya mutane a cikin wannan studiyon sun riƙa zubar da hawaye. Girman rashin imanin da Birgediya MS Adamu ya kaddamar akan wannan wanda ke ƙarƙashinsa akan 'yar wata mitsitsiyar rashin fahimta ya kai makura. Hakan ya jawo Allah wadai daga katafanin al'ummar Najeriya waɗanda suka ji wannan labari. Wannan labari na Seaman Abbas Haruna mai taɓa zuciya ya ingiza kwamitin majalisar wakilai kan sojojin ruwa kan ta faɗaɗa da kuma binciko gaskiyan yadda al'amarin ya faru domin tabbatar da kare mutuncin sojan Najeriya tare da kuma kare hakkin kowane ɗan adam. Bugu da ƙari, wannan binciken zai tabbatar ya bankaɗo duk wani jami'in da yake da hannu wajen cin zarafin Seaman Abbas Haruna, tabbatar da cewa an hukunta shi daidai da bisa laifin da ya aikata. Mu dai muna nan za mu ci gaba da zira idanu tare da kuma kasa kunne domin tabbatar da cewa wannan batu bai sha ruwa ba. Tuni dai jama'a suka kaddamar da gidauniyar tara ma wannan baiwar Allah gudumawa, domin gidauniyar Fauziya Z Suleiman tun a safiya ta sanar da cewa sun samu kuɗi sama da miliyan 2 domin taimaka mata. Shi ma Aminu J Town an kaddamar da gidauniyar taimaka ma wannan mata, inda ya ce an samu kuɗi naira 600,000. To amma Ordinary President, wanda shine jagorar wannan fafutuka, ya fitar sanarwa da cewa ba a buƙatan tara ma wannan mata ko sisin kwabo, domin ba ta zo ne dama don a tara mata kuɗi ba, a'a, don a bi mata hakkinta ne tare da mai gidanta. Da ganin wannan sanarwa sai Aminu J Town ya sake shiga cikin shirin na Brekete Family wanda aka gabatar a safiyan yau, inda ya sake neman bahasi daga bakin Ordinary President, ga kuma yadda ta kaya tsakaninsu.
Now, Aminu J Town.
Eh, Ogata.
Kana lafiya?
Ina lafiya lausa, alhamdulillah, ya aiki?
Alhamdulillah. Mun ji irin ƙoƙarin da kuka yi, kuke ta yi da hoɓɓasan da kuka yi.
Gaskiya ne.
Amma don Allah, Aminu J Town, maganan yin gidauniya a tara mata kuɗi ba yanzu ba. Mu bari mijinta ya fito tukunna.
To, zan iya magana minti ɗaya sa?
Eh, za bari in gama bayani sai ka yi magana. Idan mijin ya fito, to in ma akwai buƙatuwar a tara mata kuɗi, ana iya yi, amma yanzu kuma in ma za a tara mata kuɗi, nan za mu kawo ta studio ta faɗi account number ta bakinta, duniya na ji. Alabashi lokacin ku kuna iya yaɗawa a kafafen da kuke da su, amma ina jin ka yanzu, ina sauraron ka.
Ina zaune jiya, akwai wani mutum ana ce mai Nura Naitel, ɗan Najeriya ne amma yana zaune a Saudiya. Shi ya kira ni a waya. Ya ce min, "Aminu, na ga bidiyon wata baiwa Allah da yake trending, gaskiya bidiyon ya ban tausayi kaza da kaza, ina so mu taimaka wa matan." Ya ce, "Eh, taimako abu ne mai kyau, to ya kake so a yi?" Ya ce min shi ya san ni ina harkar taimako a social media kuma ya yarda da ni, so yana so za su yi using account number na a taimaki matan nan. Na ce mai a'a, su ne da suka kawo maganar su ba da account ɗinsu a sa, sakamakon ni da ne nake yanzu kusan ba na yi gaskiya, kuma sannan ba za a using din account number na a taimaki wata ba tare da an yi waya da ita ta ga ana neman taimako a kanta on iya ba sani ba. Ya ce min ya yi magana da wata yar uwarta, ya ce ban lambar yar uwar, ya bani lambar. Na ce mata gashi gashi yadda muka yi da Nura Airtel, amma ba zan bari su saka account ɗin organization ɗina ba sai na yi magana da ita matar da ta yi bidiyo a studio Ordinary President ta faɗi matsalar ta. Ta tura min lambar matan nan, na yi magana da ita, ce ga abin da aka ce za a yi, amma ni ba ma ni zan yi bidiyo ba, za a saka akan lambar organization ɗina. Na ce ban yadda ba sai na yi waya da ke. Ita matar in dai tana ji na, ta san ni Aminu J Town, jiya na yi waya da ita kuma ita ta ce ta yadda tana so a taimake ta. Na kira Nura na na ce mai to na yi magana da matar, ta ce ta yadda. Ya ce min eh, su ma sun yi magana da yar uwarta. Na ce musu go ahead. Suka saka. Daga jiya zuwa yau da suka sa, na ga 620,000 da wani abu yanzu haka a cikin account ɗina da ya shiga. So dalilin da an nemi namba na yi magana ma saboda na ga bidiyon da kuka yi ne yanzu. Na ce to bari in yi magana da kai in gaya maka gashi, dan ba ma ni na ce ai ba, ni ma sa na aka yi. To amma ni ne aka yi zuwa akan number organization ɗina a wannan bidiyon. So alhamdulillah, kamar yadda na ji kayi magana, na kira su duka, na ce duk wanda ya san ya ɗora bidiyo a fatin wannan abin ya cire, ga abin da aka ce. Kuma yanzu muna da kuɗi 600,000 da wani abu. Shine na so dama mu yi magana yaya za a yi da shi, zan kawo muku studio ne ko kuma ta yadda za a yi kuɗin ya zo hannunka, tun da sunanta ne mutane suka tara kuɗin.
First of all, make we appreciate Aminu J Town. Now, he dey amongst the leading social media influencers for northern Nigeria, and he get integrity. Make we appreciate him. Aminu J Town.
Oga sir.
Zan tuntuɓi ita wannan baiwa Allah.
Okay sir.
Dan zan iya tunawa jiya muna tare da yamma kafin bar ofis ɗin nan, wani ya kawo zancen tara kuɗin nan. A gabanta na nuna haka ba bai dace ba. Mu Mu ba mun kawo wannan case ɗin don a tara kuɗi ba ne.
Gaskiya ne.
Mun kawo ne don a bi mishi haƙƙin shi, a bi mata haƙƙinta a matsayinta na matar shi.
Gaskiya ne.
Kuma na nuna mata ni ban yarda da haka ba. Na ce in lokacin tara kuɗi ya yi, ƙarƙari in da jari za a bata ba zai wuce miliyan 2, miliyan 3 ba, wanda bai wuce in cire daga aljihuna in bata ba. Sai dai in abin ya wuce haka, watakila to sai a yi magana gidauniya, kuma ita za mu kawo ta studio ta faɗi sunanta da lamba.